Salamu alaikum. Magaja. Salamu alaikum. Sallama nake fa kin yi shukin ƙyale ne sai ka ce ba musulma ba.
Wa alaikum salam.
Ah, wai me ke faruwa ne? Eh?
Yaya kawai wannan yarinya ka kawo ta ta zo ta sake a gida sai wulakanci take yi, sai wani irin abubuwa daban-daban wanda take yi. Ba zan iya ba. Gaskiyar lamari abin da zan gaya maka Alhaji, ko ni ko ita, in har ka lamunce zamanta a gidan nan to sai dai ka zaɓa.
Hajiya Magajiya kenan. Da Allah kin ga kwantar da hankalinki. Duk wannan abin da yake faruwa akan yarinyar da me ban sani ba ne, na sani.
Yau to ka riga ka sani ba za ka yi maganin abun ba?
Tsaya ki ji da Allah, na yi wa mahaifinta waya. Na yi mishi bayanin duk abin da yake faruwa. Me ne ya sa muka ja yarinyar nan gidan ne? Dan fa mu haɗa danƙon zumunta ne tsakanin Walid da ita Ummi ɗin. Shi ne fa kurin dalili. Take ta wannan shakiyancin nata. Har ma da ta yi wa Walid kwanakin baya na gaya mahaifin nata. Sai ya ce to kada mu nuna mata ɓacin ranmu mai shiru. Yana nan tafi zai zo da kansa, shi in ya zo ya san matakin da zai ɗauka.
Allah ya sa abin da zai aiwatar ya yi min daidai, ba wai zuwan nasa ba.
To shi ne to shi ne abin da zaki fata kurin. Sai saki jikin ki kira ta abin nan. Ai shi ne fatan da zan yi kawai.
Allah ya kawo.
Amin, amin. Allah na tuba. Me wani abu na a ciki? Don da hankalinki kawai.
Truthful emotion. Then.
Ka gani?
To ka tuna da motar nan da ka gyara na baturen nan?
Eh, na turawa eh, na gani.
Eh, to sun ji sun wannan gyaran da aka yi ya yi musu kyau da suka kai motar. Gyaran bai ba, amma gyaran da kai musu gaskiya sun ji daɗi.
Ah, na gode sosai.
Saboda haka suka ce za a kai ka can kasansu, can wato Holland ke.
Hola, ni?
Saboda haka za a yi ma passport da visa sai mu zo mu tafi. Ka yarda?
Oga, me zai hana ni yadda? Wannan ni ai ci gaba ne a gurina. Gaskiya na gode. Allah ya saka da alheri. Ai musu godiya da Allah. Zan je sanar da babana in ya so sai a yi shirye-shiryen da za a yi. To na gode oga. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci. Assalamu alaikum.
A tsaya da Allah malam. Wai kai Aminu, wai kai me ke damun kai saboda Allah? Me matsala ka ne wai? Na ce da kai ka dan Allah dan Allah ka shigo cikin gidan nan. Me ke damun ka ne wai? Ka tsaya ƙofar gida ba ma kai masallama ne ba tukuna, in na ga dama in fita, in na ga dama ko in zama zan yi fita.
Na sani baba, amma haƙuri za ka yi saboda wani abin alheri ne ke tafi da ni. Kuma a duniyar nan ni ban ga wanda zan gaya wa hankali na kwanta ba sai kai.
To, Dakta, Aminu, alheri. Alheri kace? Ƙarya kake. Ƙarya kake yi Amin, kai ka ce wai alheri ƙarya kake. Ta ina? Alheri yayi nan, kai kai nan. Ba ku da wani dangami haɗi da kai da shi. Ba za ku taɓa haɗuwa da kai da shi ba. Ƙarya kake. Za ka zo ka gano wani alheri ya same ka. Ta yaya?
Ni dai kai haƙuri. Ko minti ɗaya ne ka bani dai ka saurari uzuri na, ka saurari uzuri na shikenan.
In baka minti ɗaya. Ni zan baka minti ɗaya. Ko? San ka ne ni? Dan Allah ni san ka ne? To sani ne suke cewa juna ba da minti ɗaya. Ni sa ka ne? Zan sai baka minti ɗaya. To shikenan. Ba zan haƙuri ba, ba zan haƙuri ba. Amir, ka fita ka bani guri. Ba na buƙatar in ji kuma ka zo shi, fita ka bani waje. Kar ka sake sako cikin gidan nan. Na maka kashin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kar ka sake sako cikin gidan nan kai tsaye. Ba na so na gaya maka. Fita ka bani waje. Ka fita ka bani waje. Wallahi zan maka ihun barawo. Wallahi zan ma ihun barawo. Ah! Wanda ke damun dan Allah wani irin masifin yaro ne wannan? Me ke damun sani da Allah da Annabi? Ni ba na son irin wannan. Na maka magana nan ba ɗaya ba biyu kuma ka zo ka rinka damuna.
Biyan mutane mai suna yin yanga kamar su. Hello Ahmad. Ai ga na ma zo nan ƙofar gidan naku ba. Gaskiya ne ya kamata a ce ka fito ma mun haɗu ba. Shikenan.
Ta, Allah ya haƙuri da Allah. Allah ya haƙuri tambaye ki bai.
Allah ya sa na sani.
Na zuwa ne haka.
Kawai daga gani na saka tambaye ni ina zan je?
Ai ba laifi ba ne. Da duk na tambaye ki na ce miki na zaki je ba. Tunda ke ganin har na tsaya na miki magana, ya kamata a ce kin ɗau magana ta da muhimmanci.
To ai bai kamata daga gani na ka ce kawai ina zan je. Kan me za ka min wannan tambayar?
Idan har hakan ba zai yi ba, dan Allah menene sunan ki?
A kan me za ka nemi ka san sunana?
To ai tunda kika ga har na tare ki ina tambayar sunan ki, kin san ba komai bace soyayya ce ko ba haka ba ne? Eh? Ya kamata ki saurare ni ƴan mata. Ya kamata ki saurare ni ki ji me zan ce miki kuma ki ji me nan zo miki da shi. Dan domin duk mutumin da ke ga har ya tsaya ya ma magana, ya kamata ka saurare shi ka ji menene a bakin shi.
Kaga, dan Allah ka ƙyale. Haka kawai daga gani na ka dame ni ina zan je, ina zan je. A kan me?
To kin ga idan har hakan ba zai samu ba, dan Allah ki gaya min ko da sunan ki ne.
Gaskiya ba za ka iya sanin sunana ba. Akan me kawai da A'a, ba zan
Ai tunda kika ga har na tsaya na tambaye ki ina ta binki ina dangin ki, ai kin san cewar soyayya ce ta sa haka. Ki haƙuri ni sunan ki ma ko idan kika gaya min ma wallahi na gode Allah.
Ni gaskiya ba zan iya gaya maka sunana.
Amma in kika yi haka ba ki min adalci ba fa.
Alai Kabiru kenan.
Wato ai musamman na ce sai na zo.
Allah sarki.
Wajibi ne zuwa in taya ka murna. Saboda wannan wani babban abin arziki ne.
Alai Kabiru kenan.
A to a gaskiya ne wannan.
Yawan lokaci baka rabuwa da wasa. To murna wasu irin murna kuma me ya faru ake za ta yi na murna?
Wannan yaro da Allah ya taimaka zai tafi ƙasar waje.
Wai wannan.
Abin mamaki ka baka sani ba?
Yau lai ba wani abu da na sani. Kuma ni kai ma ba san me kake nufi ba.
Ci gaba na zai tafi ƙasar waje.
Shi Amir din?
Ƙwarai kuwa. Kaga ba fa ji ne da kunne na ba.
To.
Shi ya zo gari ya gari ya same ni ya gaya mu. Ya ce in taya shi murna kuma in yi masa addu'ar Ubangiji Allah ya sa ya dace.
Eh. Alai Kabiru kenan. Wallahi da kai baka rabuwa da zolaya. Amir din da yake magana wani wai ci gaba zai tafi wani ƙasar waje, ina wata ƙasar waje. Yaron da ba ma magana ƙasar waje ba. Kana tina da kyau ba magana ƙasar waje ba. Nan Kaduna ma ko Zaria ta ina yaron ya samu tafiyar abin nan. Tafiya ƙasar waje ba fa zuwa Kaduna ba ne ko Zaria ko kuma wani Abuja. Saboda haka wani menene wani magana ya samu ci gaba zai tafi wani ƙasar waje. Da Allah ka bar wannan magana da Allah. Irin haukan nasa ne da nake ta gaya maka baka jin magana shine zo nuna maka a fili yake gaya maka wani wai kaza kaza ta yaya?
Hauka kuma Alhaji.
Hauka mana. To in ba hauka ba saboda Allah yaya za ka zo kai magana wani wai ya zo ya ce da kai ya samu ci gaba zai tafi ƙasar waje? Hauka ne tsaba kurum ba wani abu ba. Me wani ba ta lokaci a ciki?
Ba hauka ba ne, ko da yake lamari irin wannan na Allah ne. Kuma babu wahalar kake gani wallahi ba wata wahala.
To
Abin na Allah ne a gurin Allah ba komai ba ne.
gaskiya ne ba komai ba ne. Amma Allah subhanahu wataala da ya halicce mu ai yana yi mana abu ne daidai da hankalin mu kuma da cancantan mu. Ba kurun wata burkana wai kowa ya da ba haka ake ba.
To ka sani ko shi ma cancantar yayi ya samu.
Dama na so in je gida. Sai na ga cewa tunda za mu haɗa gareji, wanda ma kawai miki bayanin da zan miki a gareji. Wato abin da ke faruwa shine tafiya ce ta kama ni. Naga kuma bai kamata ki ji a bakin wasu gwamnati in sanar da ki.
Tafiya kuma.
Zan je ƙasashen Turawa ne, can Holland. Saboda akwai aiki da ya kama zan je can. Kin fahimta ko?
Tafiya za ka ƙyale ni?
Ai ba ƙyale ki zan yi ba. Haba, bayan ga hanyoyin sadarwa kamar su waya, sannan kuma zan riƙa turo miki aiki.
Yaushe in za ka gudu ka ce ba tafiya za ka ƙyale ni ba, kuma wai tafiyan ma har ƙasar Turai.
Kin ga ba guduwa zan yi ba. Kin ji ko? Kar ki sa wannan a ranki. Na miki alƙawarin ina nan kuma zan cika miki wannan alƙawarin da ni. Kin ji? Abin da nake so da ke. Ke dai ke min alƙawari. Duk lokacin da zan dawo zan zo in tadda ke baki auri wani ba.
Inda kika min wannan alƙawarin, ni ma kuma na miki alƙawarin lalle ni zan aure ka.
In yanzu na san ma ka tamma ka manta da wata Fatima a duniya kwata-kwata.
Kina tunanin akwai inda zan je in manta ki ne wai a duniya?
Sosai, ga bayan gashi ya gudu ka tafi ƙasar Turai.
Ke dai ki min alƙawari. Kin ji?
To shikenan, na maka alƙawari in Allah ya da haka je ka dawo.
Yawwa.
Ba wanda za a aura sai kai.
To shikenan, ni ma kuma inda kika ce haka, ni ma na alƙawari ke zan aure.
Ina so in zauna da wanda nake ƙauna. Farko ni yau godiya zan yi gun sarki ɗaya wanda ya yi mini zuciya ya sakan san gaskiya, don haka na ɗauni ya ka tallafi lamarina. Waƙa ce zan rera ba tsimi ba dabara, 'yan gidan muku lura baituka zan tsara ga wanda nake haushi da wanda nake ƙauna. An kawo ni fadan na so wanda ba na so na so tun kafin in ƙara so, don haka na ɗau so so masoyi na ban ruwa na wanke ra'ayina. Ban kwana yau zanayi ga wanda nake yayi, duk gumi duk sanyi na roƙon mabuwayi, dan darajar manzon kaka kara masoyina. Ni yau zan koma gida a so na yi saranda, har sai ka dawo gina faɗa labidda, don haka na ɗau sanda ta dukan makina. Albishirinka abin yabo duk da baka da kokwabo, zuciya ta lallabo ta ɗana ta harbo, baituka na yaban ka masoyi ka ji kaina. Ka ƙyale su da rayuwa ni kwanai maka rantsuwa, da kai zan yi ta rayuwa, rayuwa morewa, ka aure masoyin ka ku ƙyale ni da abina. Alkawari yau zan yi ma duk wuya duk fama, babatin alfarma san kani ya kama zuciya da jini na har kashi da jikina. Wayo Allah ɗan uwa rashin ka fa zan damuwa, bara ma in yi kuwa na nuna fa da shakuwa, a yau dole na nuna ina kan ra'ayina. Ɗan uwa kai taimako zuciya ta miƙo, buƙatar ta da ƙoƙo so nake so miƙo, ka daure ka zamo min uban duka ‘ya'yana. A ƙarshe roƙona Allah na ka ji ƙaina, cikan burina na aure masoyina, idan mun mutu can ma mu tashi a aljanna. Ina so in zauna da wanda nake ƙauna.
An da fito Hajiya.
Yau. To ba na hankalinka.
Na dawo intanet ne, kin san yanzu Facebook ɗin nan ita ma.
Eh, ai shi ne. Allah ya taimaka.
Amin.
To, ka san abin da yake tafe da ni? Umarni ne aka umarce ni, ni ma kuma zan umarce ka. Abban ku ya ce daga nan duk abu yadda take faɗin garin nan ka nemo ta, za a ɗaura maka aure da ita.
Amma yadda zan aura kuma Umma ba an kawo ummi nan gidan ba an yi magana kuma Umma.
Haba da Allah, wani zancen banza ne wannan da zaka dinga gaya mun? Umman ne? Me aka yi aka wata ummi? Ummi fa saboda ba ta son ka aka kore ta daga gidan da za ka kawo min wata maganar banza. Kuma sannan ka zo min da wata magana ta maganar banza haka?
Ya haƙuri, ya haƙuri Umma, kwantar da hankalinki. Tun da dai abin ya riga ya zama haka shikenan, ni kuma Allah ya so da zan je in nemo ɗin, ba matsala, Allah ya ki haƙuri.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Ci gaba da aiki.
Ni mata dai daga magana ya ta burkice.
A kamar dama da na faɗa miki, na zo wurinki ne saboda in faɗa miki wasu muhimman abubuwa guda uku. Wayannan abubuwan kuwa ba komai ba ne. Na ɗaya dai ina son faɗa miki ni dai sunana Walid. Na biyu kuma in zo in miki bayani na irin so da ƙauna da nake miki a cikin zuciyata. Na uku kuma ina so in ji ra'ayinki game da soyayya da ni nake miki. Menene ra'ayinki?
Ai ba komai. Kana nufin baka kai ba ne ka je wajen kowace mace ne a duniya?
No, ba wai ina nufin haka ba ne, yanayin girman ki ne da na kalla shi sa kika ji na yi wannan furucin.
Ai girman ka ya kai shi yasa.
To na gode, Allah ya saka da alheri, na gode da irin wannan karɓa da kika yi min. Ba abin da zan ce dan ce miki Allah saka da alheri. Kuma Allah ya sa in shiga cikin zuciyarki kamar yadda nake gani a fuskarki. Ina so ki dan bani lokaci, enough time da zan zo in same ki da daddare haka mu zauna mu tattauna, ko ba haka ba?
Ko yaushe ina da lokacin ka don ba na son ka, ba zan saurara ka ci.
Na gode sosai wallahi, kin ƙara sawa na ji daɗi sosai. To shikenan zan tafi, in Allah ya da gobe bayan sallar isha haka Allah ya da zan zo, kin ji?
To shi ke nan, gaida gida.
To na gode.
Sai an jima.
Manaja, yaya ba ku sallama ka shigo mu haka a firgice, me ke faruwa?
Kuma hankali na a tashe ne, motoci guda 10 nan duk kwastam sun kama shi.
Guda 10?
Wallahi tallahi.
Manaja kenan. To me wani abun tashin hankali a ciki? Ba dai kwastam ne suka kama?
Kama.
Kwastam ne suka kama?
Eh.
Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Ai akwai hanyar da za mu ma shi kayan. Wannan wani abu ne me za ka kwantar daga hankalinka ka zo ka damu? Ba wani abu, kwantar da hankalinka da alamar ta. Eh?
Abin da ke damuna, na ga sun kona wasu motoci ne a ciki.
To wai na wasu ke kona ko na waye?
Na ga suna kona wasu motoci ne a ciki kuma da yawa gaskiya ban san ko akwai nasu.
Manaja kenan. Yaro da yaro ne. To kaga, kwantar da hankalinka. Kana jina da kyau? Yanzu ka koma ofis ka yi zama ga kawai duk hanyar da za mu bi ai mun santa. Ba irin ma ake yi wa haka ba manaja. Ka fahimta? Koma ofis, kwantar da hankalinka. Kar ka damu da Allah.
Ba damuwa.
Je ka ofis ka zauna, kar ka daga hankalinka.
Ba damuwa.
Ba komai. Manaja kenan. Ai ba irin ma ake wa haka ba. An kuna motoci. Wa ya ga maka za a je kona mota a motar?
Kin san wani abu ne? Soyayyan fa ta yi nisa sosai fa.
Allah.
Ta kai inda mu kanmu da muke yin soyayyan nan ba mu san inda soyayyan mu ta kai ba.
Haka ne.
Ai ganin haka yasa na ce ya kamata a ce na samu lokaci na ɗauke ki mun je gidanmu, ki ga mamana, ki ga babana, mun saba da kowa a gidanmu. Kin san mu gidanmu ba ruwanmu fa, mamana ta ganki daɗi ta ji sosai, ko ya ke gani?
Kamar wace rana fa?
Eh, kamar zuwa nan da ran Laraba kina ga yayi.
Gaskiya ina da lokaci a ɗaga.
A ɗaga. To a ɗaga a kai shi zuwa nan da yaushe.
Zuwa Laraba ta sama ya yi.
Laraba ta sama. To shikenan, ni na kaman ko ba kya son zuwa ne. Eh?
Saboda ina jin kunya a matsayina na masoyiyarka ba. Ga ni ga ka mu je gaban Umma da Abba, ka ga ai da kunya.
Eh to haka ne, gaskiya ne. To amma ni abin da nake so ki gane shine ita mamana ba ruwanta, mu rayuwar gidanmu kamar rayuwar Turai ne. Ba ruwanmu da kowa, mu ake ga muna abin mu haka, amma tun da kin ce haka to ina gani sai mu tafi da rana, sai mu je kamar ran Alhamis, sai mu je da rana.
Muka yi da lokacin abu na baya nan sai mu samu mama na ya ga yadda za ta miki. Za ku wasa, za ku yi dariya sosai, za ku yi hira sosai da ita ba. Na san dole za ta so ki ma. Ita tana yawan yin fa maganan ki, za ta ce min ina wacce, ina kike, ina waye, wallahi.
Shikenan, Allah nuna mana.
To amin, amin, amin.
Salamu alaikum. Alhaji. Wai me ke damun ka ne? Jiya na ga baka rintsa ba. Yanzu kuma na ɗan damu kokon nan na kawo maka. Baka ɗan samu ka sha ba. Ɗan kwanciyar da kake ɗan samu tun da yau Lahadi ne, ban ga ka ɗan kwanta ba. Me ke damun ka ne?
To, da yake a matsayinki na abokiyar zamana, bai kamata ce na ɓoye miki abin da yake damuna ba.
Gaskiya ne.
Daga iyaye sai kuma abokiyar zama da ke tare da ita, su ya kamata a ce ka gaya wa sirrinka ko a samu wata shawara da mafita. Wato kayan da na yi oda ne aƙalla sun kai kimanin mota 10 hukumar kwastan suka kama. To amma duk hanyoyin da na sani na bi, wani abin mamaki kuma sai na ga wani canji, ba wani abu da ya fito wanda zan riƙe a matsayin alama ta nasara. Gaskiya wannan abin ya tayar min da hankali ƙwarai. A taƙaice dai ba zan ɓoye miki ba. Ina jinginar da gidan nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Hatta kai ga haka?
Kuɗin kuma na sa su a cikin ƙoƙarin neman yadda zan yi in samo dukiyata, amma har yanzu shiru, shi ma ba wata magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me mafita, Alhaji?
To, mafita dai ina ganin addu'a ita ce abin da za mu yi.
To Ubangiji Allah ya fitar da kai, Alhaji.
Amin.
Ubangiji ya tallafa maka. Ubangiji ya sa bakin wahalar ta zo kenan. Ubangiji ya dubi wannan lamari. Amma ka daina yin tunani mai yawa. Addu'a da aka sa a gaba ita za a dinga. Babu abin da ya gagara Allah.
Dai Allah da annabi abin da nake so. Da Allah in dai za a ɗan ƙara min kaɗan, insha Allah za a warware a kusa warware Allah ya.
Alhaji, to wani haƙuri? Ka faɗa min nawa zan cika in cika in biya magana kuɗin gida, shi kenan kawai. Ai shi kawai ya kamata.
A'a, to ai kuma kai haka ai na kamar ba a dan taimaka mun ba.
A'a, a'a.
Wannan maganar kuɗin gida ai ba taso ba tukuna. Ni dai don Allah don Allah ba ƙara mun haƙuri.
To tsaya Alhaji, amma ka san kuɗi na na kasuwanci ne. 200,000 wata 5 nawa za ta kawo min ni? Wanda ko ta wace hanya na ce zan baza ta kuɗi ne zai ta shigowa, sai ta kawo min kuɗin gidan.
To yanzu don Allah don Annabi dai a dai ƙara mun wannan arziki.
Alhaji, ni yanzu gaskiya sati ɗaya na baka, in baka bani kuɗin nan ba za ka ansa kira a kotu. Kawai ni kaga tafiya. Gaskiya gaskiya ba zan iya haƙura ba. Sati ɗaya na baka.
Na ce mahaifiyarka ta kira mun kai saboda halin da aka shiga na rashi. Sanin kanmu ne gaba ɗaya tunda wannan al'amura suka faɗo na waƙi'a gida kuma ya zamana daga jingina, sai kuma yanzu ba namu ba ne, kuma fa ya fita daga hannunmu, kuma fa haya muke. To gaskiya saboda babu nan masu gidan nan sun ba mu notice. Sun ba mu notice na sati ɗaya, sun ce in kwashe iyali na in ƙara gaba tunda na kasa biyan kuɗin hayan nan.
To yanzu Hajiya, ina za mu koma idan muka bar nan gidan yanzu? Eh, saboda Allah fa. Ka duba lamarin nan. Abba, ina za mu koma yanzu muka bar nan gidan?
Walid, zaman baraya kuma ya ƙare mana fa. Gaskiya sai dai mu koma ƙauye.
Ƙauye?
To ya zan yi, Walid?
Ni gaskiya ba zan zauna a ƙauye ba. Ƙauye.
A gaskiya ni Walid ban gane abin da ke faruwa ba. An zo gidanmu an yi magana kaga da iyayena. An sa ranar aurenmu. Kuma ni ban gane ba, ka bar min abin faɗa a gari. Mutane sai surutai suke min. Ga masoya sai tururuwa suke a gidanmu. Iyayena sun ƙi su bani dama. Akan ranar da aka saka mana mu yi.
Kin gane ne? Ba wai ba magana haka ba ne. Ya kamata ki fahimce ni saboda kin san inda wai kamar na zo na yaudare ki ne baran da kawo iyayena su zo su shiga cikin magana aure na. Akwai matsala ne babba. Shi sa har kika ga haka ya faru. Haƙuri zaki.
Ko zan iya sanin matsala?
Kin gane ne, wato mahaifina ne wani iftila'i Allah ya ɗora masa. Ya kai da duk wasu harkoki na gidan mu yanzu inda za ki lura duk komai da komai ya tsaya. Mu kanmu inda za ki lura za ki ga duk hankalinmu ba a jikin mu yake ba. Wallahi shi yasa kika ga duk irin, amma abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri. In Allah ya so ya yarda komai zai warware nan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda.
To shi kenan Walid. Allah ya ba shi abin da yake so a rayuwa, sai mu taya shi da addu'a ko?
Na gode.
To wai Hajiya Magajiya, wai anya anya ku kina yin addu'a akan wannan al'amarin?
To me ka gani haka Alhaji? Har da za ka yi wannan mugun magana mara daɗin ji haka.
To ni gani yau kin ga kwana 2 kacal ya rage mu tashi daga gidan nan. Kuma har yanzu ba wani abu da ya canza. Ya abin yake ne? Assalamu alaikum. Wa alaikum.
Ya so ya dawo mana da gida.
Wannan gidan?
Kwarai. Kuma wato baba kaka da in Allah ya da tunda Allah ya kawo ni wahalar ka ta yanke, ka ɗauka kawai Allah ya jarabce ka ne.
Ikon Allah.
Zan baka jari da komai ka koma yadda kake da.
Ka ji haihuwa mai daɗi.
Allah ya sarki da
Ki daina kuka. Walid.
Sai Allah ya maka albarka.
Komai ya wuce. Waye ne?
Haihuwa da ranar da.
Hello? Ummi.
Wa ke magana?
A Amir ne yake magana.
Wani Amir?
Amir nawa gare ki?
Eh, Amir na Kano?
Eh shi.
Yayan Walid?
Eh shi.
Dan gidan Alhaji wanda ya tafi ƙasar waje.
Eh shi.
Yaushe ka dawo?
Tun jiya na dawo. To abin da ya sa ban kira ki ba shine akwai matsala da na zo tara a gida ne. Sai da na dan sasanta matsalar sannan na samu hayyaci na.
Ba komai. Amma dan Allah ka yi ƙoƙari. Dan ni ba zan samu dama.
Ko?
A'a, sai rana ita yau zan zo.
To Allah ya kawo ki.
Wato Hajiya Magajiya, gaskiyar magana lokaci ya yi fa da ya kamata mu nemi afuwa a wajen yaron nan Amir.
Ƙwarai da gaske.
Domin fi sabilillahi duk abubuwan da muka aikata wa yaron nan ba a cikin rashin sani ba ne, muna sani da hankalinmu. To wallahi tallahi lokaci ya da ya kamata mu nemi afuwa a wajensa.
Wannan ya zama gaskiya. Domin ko yaron nan in ba mu nemi afuwarsa ba, to ba fa za mu ga da kyau ba. Domin duk abin da muka yi masa yana cikin kwakwalwarsa. Kai in ban da ma Allah ya sa ɗan nan ɗan halal ne, ai ba zai dube mu ba. Da yanzu daga ni har kai, har wanda muke so ɗin ma al'amari ya riga ya lalace.
Kin ga dai Allah da ikonsa.
Ikon sai Allah.
Mu inda muke tunani daban, wanda muke so din gashi shi ba shi ne ya samu damar taimakon mu ba. Sai wanda muka nuna ba ma san. Kin ga yadda Allah ya yi.
Ikon sai Allah.
To babu komai. Lalle kam mu tattara mu nemi afuwarsa.
Mu nemi afuwa a gare shi.
Kin ga Walid, shi ma sai mun ja masa kunne domin ya sani da hankalinsa da tunaninsa Amir yayansa ne, shi ma ya nemi afuwa tasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ai da ni da kai da shi duk yanzu a ƙarƙashin sa muke. Ya kamata mu nemi afuwarsa ya yafe mana. Domin wannan abun aya ce a gare mu. Ikon sai Allah.
To Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Walid, abin da zan gaya maka.
Na'am umma.
A duk duniyan nan ba ka da masoyin da ya kai Amir.
Umma, ba ni da masoyin da ya kai Amir kuma.
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma a baya kuka faɗa min cewa ba ni da wani maƙiyi da ya kai Amir. Kuna nuna min cewa kar in sake ma in yarda da shi ko in nuna mai wata soyayya na ɗan uwa. Maƙiyina ne, in riƙe shi maƙiyina kawai. Me yasa kuma yanzu umma ki faɗa ma haka?
Gaskiya ne. Daman can ba wani abu ba ne ya sa haka. Rashin fahimta ne. Kuma yanzu Allah ya fahimtar da mu. Mun riga mun gane. Ka riƙi Amir riƙo ba na wasa ba. Masoyinka ne. Amir ba na wasa ba. Ka ji ko?
Shikenan umma, ni dama kin san dama ni ko can dama ni bai taɓa min wani laifi ba. Ba wani abu da Amir ya taɓa min. Banda nuna min so da ƙauna ma da yake a matsayin na ɗan uwansa.
To ni ma ba abin da ya taɓa yi. Dai wani harka ta ƙiyayya ko wani laifi ko yaron nan bai taɓa yi ba. Rudani ne kawai na mahaifinka. Shi ne kaɗai yake tsama na wannan al'amarin. To hakan ta riga ta kasance, to Allah ya sa na gane.
Shi ma kuma ya gane. To don haka ku zauna da kai da ɗan uwanka lami lafiya. Kar in ji, kar in gani. Kada kuma in ji in kuskura in ga ka ɓata masa.
Shikenan, ba matsala umma.
Ka ji abin da na gaya maka ko?
Ba komai ma, dama ta ai ko shi Abba ɗin dama ai shirin shaiɗan ne. In ba haka ba, ba shaiɗan ba ne mutum normal ka haifi mutum kuma a ce ba ka son sa.
Gaskiya. To,
Ai ba zai ba. Allah dai ya sa mu dace umma. Insha Allah kuma zan yi amfani da wannan shawarar da kika bani.
amin ya Allah, amin ya Allah. To Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara ganar da mu kan hanya ta gari.
Amin. Amin umma. Amin. Amin.
Alhamdulillah. Wato dama na so mu yi wannan zama ne saboda mu samu fahimta tsakaninmu. Da farko dai Ummi da ke da Fati, ina so ku kasance kun zauna cikin ƙaunar juna, ba magana kishi ko ganin ƙyashi a tsakaninku. Shi yasa na ce ya kamata ce na haɗa ku, kowacce ta san 'yar uwarta kafin lokacin da za a ce ta shigo gida. Da fatan kun fahimce ni.
Kai ma ai ka san ba wani abu. Ba abin da zai faru insha Allah. Ka saki ranka. Ai tsakanina da ita ba kishi. Me zai kawo kishi? Ko Fati?
Gaskiya ne, ni ma a duk lokacin da kake ban labarin ta irin bala'in san da take min. Shi isa ni ma nake son ta, don haka ai tsakanina da ita babu ishi ko kaɗan.
To bayan ga haka ga 'yar uwarku kuma aboki ya zama kuwa da za ku zauna gaba ɗaya tare.
Ta uku wai?
A'a, ma'ana matar ƙanina. Eh? Naja, ita ma kuma sai ku riƙe ta hannu biyu.
Insha Allah.
Ƙanwar ku ce kuma abokin zama. Ko ya kace wali?
To ai haka ne.
Ba wani abu.
To shi kenan, dama abin da ke so in mun samu wannan fahimtar kamata mu je mu samu Hajiya da Alhaji mu gaida su.
A'a. Ai kafin a tashi kamata ya yi ta manija ta ce wani abu. Kaga bata ce komai ba fa.
To Naja.
To ya za a yi mai magana cikin magana da ba zai yi ba.
Ƴar arziki haka ake so. Ku tashi mu je to mu gaida su ko?
Faɗi gaskiya dai.
Yawwa. Kin ga ba muku da mota nan ta. To kai ki zo ki min karambani.
Ku saurara a sanar da mu tushen rayuwa.
Tawaru'u ne, ku saurara, ku saurara. Tawaru'u ne, tushen ci gaba.
Tawari'u duk musulmi ya sa shi a zuciya, ya yarda da kaddara, Rabbi ne masanin gaba.
Ya yarda da ƙaddara, Rabbi ne masanin gaba.
Tawari'u duk musulmi ya sa shi a zuciya, ya yarda da kaddara, Rabbi ne masanin gaba.
Tawaru'u duk musulmi ya sa shi a zuciya, ya yarda da ƙaddara, Rabbi ne masanin gaba.
Da sunan Rabbana wanda ya yarda warwasa, ya aran rana dan ya nuna fa ya isa. Nake ta tawassali dan ya yarda na karasa bayani